Kanin labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji jam'iyyun siyasa tara cikin wato sun haɗe da jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya a jihar Edo domin ganin sun sauke tutar jam'iyyar PDP mai mulki a jihar. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin waɗanda iftila'i ya raba da matsugunansu ya ruɓanya a tsakiya da yammacin Afirka cikin shekaru 5. Sannan shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah ya ce Isra'ila ta ƙetare duk wata iyaka da suka shata mata, kuma hakan ba zai hana su ci gaba da taimakawa wajen yakar su a Gaza ba. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. A Najeriya, gabanin zaɓen gwamnan jihar Edo da za a yi ranar Asabar mai zuwa, rahotanni sun ce jam'iyyun siyasa tara sun haɗe da jam'iyyar APC don tunkarar wannan zaɓe a jihar da yanzu haka PDP ke mulki. Jam'iyyun waɗanda suka ce sun yi haka ne saboda yadda kamun ludayin APC suka ya kasance, wadda suka hada da SDP, APP, YPP, ADM da dai sauransu. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Jam'iyyu uku da ke kan gaba a wannan fafatawa su ne jam'iyyar PDP mai mulki, sai APC da kuma Labour. Kakakin jam'iyyar Labour Yunusa Tanko, wanda ya bayyana kwarin gwiwar lashe zaɓen, ya ce sam jam'iyyar ba za ta lamunci magudi ba.
Idan aka yi magudi ba za mu yarda ba. Gaskiya. Domin mu ne mun san muna da jama'a. Idan aka yi sahihiyar zaɓe da ya dace da mutane suka gamsu, wallahi in wane ya ci zaɓe za mu je mu bashi goyon baya mu ce congratulations.
La'akari da goyon baya da wasu jam'iyyu adawa tara suka bata, jam'iyyar APC ta ce lallai akwai haske a game da cewa za ta lashe zaɓen na ranar Asabar, sai dai PDP ta mayar da martani. Alhaji Ibrahim Husono shine sakataren PDP a Kaduna.
Inda gaske suke son za su ci zaɓe jam'iyyar APC, me ya ba su tsoro suke kama mana mutane, suke tuhuma mutane, suke masu barazana, hatta ma da shi ɗan takararmu na gwamna ana cewa yana son ya ba shi tsoro. A bar mutane ta inda kowa zai gamsu da maganar zaɓe, amma in ba haka ba duk labarin da APC za su faɗa maka kawai labari ne, kuma za ka ce na gaya maka wannan magana.
A martaninta, APC wadda ta jaddada lashe zaɓen na Asabar ta ce dole ne abokan hamayya su yi tsokaci, amma rana dai ba ta ƙarya. Musa Ɗan Zaria wani mai ruwa da tsaki ne a jam'iyyar.
Ba za ka hana su motsi waɗannan jam'iyyu, amma dai jam'iyyar da take fuffuka har take samun bakin magana baya wuce jam'iyyar PDP. To a cikin ta ka bari ka gani daga lokacin da buƙata za ta zo. So su ma ka jira akwai rigima tsantsa.
Duk da cewa PDP ce ke da gwamnati a jihar Edo, jam'iyyar ta bayyana fargaba ana iya amfani da abin da ta kira sama don taka mata birki.
Fadar shugaban Najeriya ta bayyana cewa kamfanin Coca-Cola na shirin zuba jarin dalar Amurka biliyan 1 a ayyukan ƙasar nan da shekaru 5 masu zuwa, bayan wata ganawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi da manyan jami'an kamfanin lemon kwalbar a ranar Alhamis. Tinubu ya gana da John Murphy, shugaba kuma babban jami'in sashen kuɗi na Coca-Cola, tare da sauran manyan jami'an sassan kamfanin, yayin da yake neman kamfanin ya ƙara zuba jari a ƙasar don samun bunƙasar tattalin arziki. A yayin da shugaban Najeriya a cikin wata sanarwa ta ce wato jami'in ya shaidawa Tinubu cewa Coca-Cola tun a shekarar 2013 ta zuba jarin dala biliyan 1 da miliyan 500 a Najeriya domin faɗaɗa ƙarfin samar da kayayyaki da inganta hanyoyin samar da ayyukan yi da kuma horo da bunƙasar tattalin arziki. Har ila yau, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi kundin bayanan kwamitin da ya da fadar shugaban ƙasa ta kafa da zummar samar da gyara a ɓangaren wato kula da lamuran dabbobi. Mai magana da yawun shugaban ƙasar ne Bayo Onanuga ya ba da wannan sanarwa a shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter a ƙasar. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya wato yana karɓar wato rahoton kwamitin shugaban kasa ne kan aiwatar da sauye-sauyen kiwon dabbobi daga hannun mataimakin shugaban kwamitin Farfesa Attahiru Jega a fadar shugaban da ke babban birnin ƙasar Abuja a ranar 19 ga watan tara na wannan shekara. Wani ɓangare na aikin wannan kwamiti dai shine samar da hanyoyin kafa ma'aikatar kula da lamuran dabbobi. Jaridar Premium Times ta rawaito sanarwar da shugaban kasa ya fitar na shirin samar da ma'aikatar domin magance matsaloli da suka yi katutu a wannan ɓangare. A jamhuriyar Nijar, tsaffin ma'aikatan fararen hula na sansanin sojin Amurka na yankin Agadez sun shigar da karar Amurka na rashin biyan su haƙoƙinsu daidai gwargwado. Alhaji Abubakar Abukan, mai magana da yawun ma'aikatan wannan sansani a Agadas, ya yi mana ƙarin bayani dangane da wannan ƙarar da suka shigar.
Yau mutane akwai waɗanda yake suna da shekara 9, 8, 7, 6 da aiki, amma kullum kwantarar da ake ba su sai daidai ce. To yau da suka tattara nasaran ga suka ta yi, ba su ba mutane komi ba wanda ake ce ma mai zirda kwamfanyama.
Da sauran durato shine muka ce mu ma yanzu dama a ka'idanci ba su bi kundin aiki na ƙasar Nijar ba daman da aka fara aika. Saboda mun yi sha ƙorafi, mun rubuta ma Inspection de Travail a 2020 da Conseil Regional da Gouvernorat kin Agadas a 2020, duka mun rubuta musu ga yadda muke cikin halin da muke ciki wurin aiki. To shuru duka wannan lokaci dai babu wanda ya ɗauki wani mataki bisa kan abin da muke ciki. Yanzu shine muka kai ƙara, tunda ka'ida aikin Nijar aiki baka wuce awa 8, to mu kuma awa 12 biyu muke aiki.
Wani harin da 'yan jihadi suka kai a Bamako, babban birnin ƙasar Mali, wadda ya tunkari sansanin horar da 'yan sanda da kuma filin jiragen sauka da tashin jiragen sama a birnin, ya yi sandar mutuwar mutane fiye da 70 tare da jikkata wasu 200, kamar yadda majiyoyin suka bayyana a jiya Alhamis. Harin ya kasance dai mafi muni a 'yan shekarun nan. Rikicin dai ya barke ne a yayin da aka kai aka ji wato karar harbe-harbe a sansanin horar da 'yan sanda na jihar. Shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da karuwar alkalman mutane da ibtila'i ko kuma bala'o'i kan raba da muhallansu a yankunan yammaci da tsakiyar Afirka. Adadin da hukumar kula da 'yan gudun hijira na majalisar ke cewa ya rubanya cikin shekaru 5 da suka gabata. Azima Bashir Aminu na ɗauke da cigaban labarin.
Hukumar kula da 'yanci rana ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce alƙalman mutanen da ke rabuwa da muhallansu a yankuna biyu na yammaci da tsakiyar Afirka ya ninka daga mutum miliyan 6.500 a 2019 zuwa mutum miliyan 13.700 a shekarar da muke ciki. Hukumar ta UNHCR ta ce akwai fargabar adadin ya iya kaiwa miliyan 14 kafin watan Disamban shekarar nan, yayin da zai iya zarta miliyan 15 zuwa nan da 2025. Daraktan yanki na hukumar Abdurrahman Ganon Konde, yayin wani taron manema labarai a birnin Abidjan na Ivory Coast, ya ce idan alkaliman zai hada da na sauran yankuna bayan yammaci da tsakiyar ta Afirka, adadin ka iya zarta tunani, lura da cewa akwai mutum miliyan 7 da suka rabu da matsugunansa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kaɗai. Alkaliman UNHCR ya ce a ƙasar Chadi duk mutum ɗaya cikin 17 na rayuwa ne ko dai a sansanin 'yan gudun hijira ko kuma a matsugunan wucin gadi, inda ƙasar ke kuma karɓar bakoncin aƙalla mutum 650,000 da yaƙi ya koro daga Sudan.
Shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah ya maida wa Isra'ila zazzafan martani kan tuhumar da suke mata na aiwatar da fashe-fashen na'urorin sadarwa da pages da kuma na oba-oba da aka samu a sassan Lebanon tsakanin ranakun Talata da kuma Laraba. Yayin caccakar Isra'ila, Nasrallah ya ce ta ƙetare dukkan wata iyaka da suka shata mata, zalika illar ba ta yi musu ba za ta hana su ci gaba da taimakawa wajen yakar su da ake yi a Gaza ba. Koya masana ke kallon wannan lamari? Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, ya mana tsokaci a kai.
Ba tun yau ba Isra'ila take kashe Falasɗinawa ta wannan hanyar waya ba. Ai da in suka kai shugabannin su, in suka kai wayoyi a gyara, akwai wa'anda cikin Falasɗinawa wanda su ma suna ƙoƙari suna haɗa baki da Isra'ila, sai su je su canza batar ɗin wannan abun. Idan suka ansa waya haka sai ka ga bom ya tashi sai ta kashe su. To abin da ƙasar Isra'ila so ta yi a ce mutane da suke riƙe da wannan wayan su 5,000 cikin minti 2 za su iya kashe su. Kuma da yawa sojojin Hezbollah suna amfani da shi. Shugaban su Hassan Nasrallah ya yi hira da Julian Assange a watan da ta wuce. Har ya nuna ma Julian Assange cewa su abin da yasa suke samun nasara kan Isra'ila shine cewa ba su amfani da hanyoyin sadarwa irin na zamani. Suka riƙa amfani da wa'anda na shekaru 30 baya wanda ba su ba ne, kuma baka iya kutse ta hanyar wannan pages ko kuma over over wayoyin over over. Shi yasa suka ci gaba da amfani da shi. Kuma zaka ga kuma mutane kuma masana suna cewa ya za a ce Hezbollah da iya sanin abubuwan da suke da iya irin riƙe ɓoye abu wanda kusan ba wanda ya iya irin wannan abin nasu, har Isra'ila ta iya shiga su har ta iya masu wannan kusan.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa birnin Paris a ranar Alhamis domin tattaunawa kan yaƙin wato yankin Gabas Tsakiya da Faransa ta ɗauki nauyi bayan harin da aka kai kan mayaƙan Hezbollah da ake dangantawa da ƙasar Isra'ila. To barkamu da dawowa. Kamar dai kowane mako a yau Juma'a, wato a yau Juma'a ma jaridar Aminiya da ake wallafawa a Najeriya ta sake fitowa ɗauke da ɗimbin labarai da suka shafi fannoni daban-daban na rayuwa. Kuma Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da mukaddashin editan jaridar Muhammad Amin Ahmad domin jin ƙarin bayani dangane da labaran da suke ɗauke da su a wannan mako.
Muhammad Amin Ahmad, mukaddashin editan jaridar Aminiya. Kamar kowace Juma'a, da yarda Allah jaridar ta sake fitowa a wannan mako. Kamar waɗanne ne manyan labarai a jaridar a wannan karon?
To, manyan labaranmu a wannan karan dai insha Allahu ya kasance yadda ambaliya ta ɗaiɗaita birnin Maiduguri, wanda a wannan labari mun duba yadda jama'a ke cikin mawuyacin hali da ziyarar da shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai, wato Alhaji Aminu Dantata ya kai, inda ya bada gudunmawar naira biliyan 1 da miliyan 500. Mun samu kuma mun tattauna da wasu da yawa da abin ya shafe su, inda suka bayyana mana cewa sun rasa kusan komai. Labarinmu na biyu, mun samu tattaunawa, kasan jam'iyyar PDP tana fama da rikicin cikin gida, to mun samu tattauna da shi shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, wato ambasada Umar Ilyasu Damagun, inda ya bayyana ita jaridar Aminiya dalilin da ya sa har yanzu yake ci gaba da riƙe shugabancin jam'iyyar na PDP. Akwai sauran labaru kamar motsawar ƙasa da aka samu a Mpape da ke nan cikin garin Abuja, wanda ya duba jaridar ta Aminiya insha Allahu zai sami waɗannan labarai insha Allahu.
To, a sauran ƙasashe na duniya, waɗanne abubuwa jaridar take ɗauke da su a matsayin labarai a wannan karo?
Mun yi duba da zaman tankiya ya ƙaru a Gabas ta Tsakiya bayan harin da Isra'ila ta kai akan na'urorin Hezbollah. To, jaridar mu ta Aminiya cikin ikon Allah ta bankaɗowa masu karatunmu yadda dai abun ya wakana da kuma irin barazanar ɗaukan matakan da ita ƙungiyar Hezbollah take yi.
Mun san Aminiya da labarai na al'ajabi da ke faruwa a sassan duniya, kuma watakila wannan karon ma da kwai irin waɗannan labarai.
Wannan karama Malam Darkam a kai shi ciki akwai labarin da 'yan kabilar Torajan da ke ƙasar yankin arewacin ƙasar Indonesia suke yi wa ga kwalliya bayan an binne ta. In an binne gawar ta ɗau lokaci, za a tono ta kuma a zo a yi mata kwalliya, a ƙawata ta, a yi wani biki na musamman. Sannan kuma mun duba abin al'ajabi, wani kamfani mafi daɗewa a duniya wanda kuma har yanzu yake ci gaba da aiki, wanda ya shafe tsawon shekara 1500 a ƙasar Japan. Sannan har ila yau kuma mun duba yadda wani yaro ya shiga yajin cin abinci wa har sai mahaifiyarsa ta saya masa wayar iPhone a ƙasar India.
To, mun san akwai shafuka da aka keɓe wa marubuta na musamman a kowane mako a jaridar Aminiya.
To, a shi Baban Sadiq marubuci ne akan fannin kimiyya da kere-kere, sannan kuma akwai harkar kiwon lafiya wanda shi ma marubuci ne, wato Dr. Awal, da yake yi akan harkokin da suka jibanci kiwon lafiya. Zago ya taɓo al'amura da dama, inda ya ba ta labarin taken "Allah ya sa ba a bawa karo ajiyar kwarto ba".
Daga ƙarshe, muna ƙarshen mako, na san kuma kukan ɗan yi dubi game da labaran wasanni.
Game da labaran wasanni, mun duba yadda irin 'yan ƙwallon Najeriya da suka taɓa shiga takarar gasar.